الرحيم. الحمد لله الكبير الأجل، يغفر الذنب ويعفى الزلل. تنزه يا مولانا عن نقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل، خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا هو، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi na al'imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala, a cikin wannan masallacin da ake jinginawa da babban gwarzon sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah. Wannan shine darasi na 98 min silsilatu durusi hadha kitab al-mubarak, wanda a satin da ya gabata mun karkare babi na 23, babi da yake bayani game da lamurran wa'azi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kai tsaye za mu ci gaba daga babi na 24. Malam ya ce: babu taghlidh uqubati man amara bima'rufin aw naha an munkar wa khalafa qawluhu fi'lahu. Babi da yake bayani game da kausasa uquba, kausasa azaba, tsananta azaba ga wanda ya umarni da wani aikin alkhairi ko ya yi hani daga barin wani mummunan aiki wanda ya saba ma abin da Allah yake so da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa khalafa qawluhu fi'la, sa'annan fada ta yi, magana ta yi, ta saba wa aikin shi. Ma'ana ka zamto kana wa'azi, kana karantarwa, kana nasiha, kana jan kunnen al'umma game da sabon Allah, amma kuma sai ka dinga aikata shi. Kana kiran mutane zuwa ga aikata aikin alkhairi, amma sai ka daina aikatawa a cikin rayuwarka. Kasantuwar wa'azi ɗaya ne daga cikin manya-manyan ayyukan annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. So kuma ga haka, duk wanda ya hau kujera ta wa'azi, karantarwa, Khutuba, nasiha, jan hankali ya zama tilas, ya zama wajibi a kan shi ya fara duba da kai ne gabanin al'umma. Duk abin da ya kasance za ka faɗi cewa a aikata, ka tabbatar da cewa kai ma kana aikata shi. Kuma duk abin da za ka hana mutane aikatawa, ka tabbatar da cewa kai ma kana nisanta ta yi. Wallahi, duk wanda ya kasance a rayuwa ta yi yana karantar da mutane alkhairi, amma shi ko baya aikata wannan alkhairi, yana tsawatar da mutane game da aikata sharri, amma shi ko yana aikata shi, wannan ba zai taɓa kuɓuta ba a gobe kiyama. Abun na da haɗari a cikin rayuwa. Ya ayyuhar rajul muallim ghayrahu, halla bada'ata bi nafsika? Ya kai wanda ya kasance kana koyar da waninka alkhairi, kana nuna mishi hanyar shiga gidan aljanna, kana tsawatar mishi game da hanyar shiga wuta, shin hala me yasa baka fara da kanka ba ne? Shin hala wannan karatun, wannan nasihar ba kai ka fi cancanta da ita ba? Tasifu dawa'a lidhi siqami wa dhidhana kai ma yasihha bihi wa anta alilu. Kana siffanta magani ga maras lafiya wanda zuciyarshi ta ƙeƙashe game da sabon Allah dan ya samu lafiya, kai kuma kana cikin rashin lafiyar dumu-dumu. Fabda bi nafsika fanhaha an ghayyiha, fa idan tahat anhu fa anta hakimu. Ka fara da rayuwarka, ka hana ta game da sabon Allah, game da cutar bayan Allah. Idan ta hannu, to kai mai hikima ne. Amma a kul ka zamanto kandul, kana haskaka wasu amma kana ƙona kanka, wannan ba ƙaramin hatsari ba ne a cikin rayuwa. Duk wani mai kira zuwa ga addinin Allah, duk wani da ya kasance yana jan hankalin mutane game da barin sabon Allah, ya dinga duba da kanshi. Kamar yadda muka san da cewa wa'azi ya zama wajibi akan dukkanin wani musulmi. So gabanin ka ce ma wani yi kaza, daina kaza, shin kai anya kana aikata wannan abun? Shin sannan kai anya kana nisantar wannan abun a cikin rayuwa? Amma wace irin cuta tafi ka dinga umurtan mutum ya aikata aikin alkhairi amma kai baka yin shi? Ya Allah, ka shiryar da mu. Qala Allah ta'ala, mu je karatu. Allah madaukakin sarki ya ce, ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Allah ya ce, ata'muruna an-nasa bil birri, shin yanzu ku za ku dinga umurtan mutane da halin kirki, kyawawan ɗabi'u, riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aiki da dukkanin abin da ke cikin Alƙur'ani, duk wani hali na kirki kuna umurtan mutane, wa tansawna anfusakum, sannan kuna mantawa da kawukanku, wa antum tatluna alkitab, kuma alhali ku kuna karatun littafi, ga Taura, ga Injila, ga Alƙur'ani gaba gare ku kuna karantawa. Afala ta'qilun, shin ba ku hankalta ko dai ba ku da hankali ne? Ta ya za a yi ka dinga umurtan mutum, kana nuna mai hanyar gidan aljanna, amma kai ko kana bin watanta? Wani irin rashin hankali da wuta fi wannan cikin rayuwa? Ai duk so so ne, Bahaushe ce son kai yafi. Ka dinga duba da rayuwar kashin kai, abin da kake umurtan mutane kana yi ko baka yi, saboda su za su yi tsira gobe kiyama, kai ku ka fada a cikin halaka gobe kiyama. Wannan tafarkin na addinin Musulunci yana da kyau duk wani musulmi ya duba da yaɗa alkhairi alkhairi ne, rashin aikata alkhairin sharri ne a cikin rayuwa. Ya Allah, ka shigar da mu. Wannan ayar, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, A lokacin da aka yi mi'raji da manzon Allah, ya wuce a wurin wuta, sai ga wasu mutane a cikin wutar jahannama ana yankan laɓattansu da armakashi na wutar jahannama, ana ta yanka, ana ta yanka. Sai ce, "Suwaye? Man ha'ula'i ya Jibril? Waɗannan suwaye?" Sai mala'ika Jibril ya ce, "Ha'ula'i khutba min ummatik, khutba ummatik. Waɗannan masu khutba ne, masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu nasiha na al'ummarka. Suna umurtan mutane zuwa ga alkhairi, amma su ba su aikatawa. Suna hana mutane game da sabon Allah, su ko suna aikatawa. Wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun? Gashi suna karatun Alqur'ani, suna karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga azabar da Allah ya tattali ga duk wanda baya bin wannan umarnin, yana kutsawa a cikin sabon Allah. Shin ko ba su da hankali ne shi? Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka shigar da mu, ka tsare mu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Kabura maqatan 'inda Allah, zargi ya girmama a wurin Allah, an taqulu ma la taf'alun, da ku dinga faɗin abun da ba ku aikatawa. Aibi ne a cikin rayuwa ka kasance kana umurtar alkhairi amma kai baka aikata shi. Dan me za ku dinga wannan ne a cikin rayuwa? Ku ce a gyara a bi hanyar aljanna, amma ku ba ku binta. Ku ce a gyara a daina bin hanyar wuta, amma ku ko kuke binta a cikin rayuwa. Me yasa kuke wannan ne, in ji Allah? Wannan ba ƙaramin zargi ba ne a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa malamai suke ambatawa, waɗanda suka yi tafsirin Alƙur'ani, kamar irin su Alhafiz Ibn Kathir da Nasiruddin Sa'adi da Ibn Jarir da Muhammad al-Amin Ash-Shanqiti rahimahumullahu ta'ala wa akharin, cewa wannan ayar tana bayani akan cewa anna fi'l alkhairat 'inda da'iya, aikata aikin alkhairi a wurin mai kira zuwa ga addinin Allah, ablagu ta'assuran, shi an mafi kai matuƙa a wurin tasiri, min aqwali, fiye da zantutukan shi. Ka dinga yin aikin ana gani ya fi kai tasiri a cikin zukatan mutane su kwaikwaya fiye da kaɗai ka dinga faɗi. Aiki ya fi ƙarfi fiye da faɗi. Shi yasa hatta inda usuliyin, malaman usulul fiqh, ya inganta akan cewa anna fi'lan nabi sallallahu alaihi wasallam aqwa min qawlihi. Aikin manzon Allah ya fi ƙarfi fiye da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na iya umarni da abu kaza, sai ka tarar a cikin wani hadisi annabi ya aikata saɓanin shi. So wannan aikin da manzon Allah ya yi ya fi ƙarfi fiye da waccan maganar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin komai, practice is more than theory. Ka yi aiki ya kasance ana gani ɓaro-ɓaro a fili ya fi ƙarfin kaiwa a cikin zuciya da tasiri fiye da abin da kaɗai za ka dinga faɗi a cikin bakinka. Da yawa mutane suna karɓar addinin Allah a dalilin abin da suke gani na ayyukan alkhairi ana aikatawa fiye da abin da za a faɗi musu, saboda ba kowa yake bin abin da yake faɗi ba, ba kowa yake aikata abin da yake faɗi ba. Ya Allah, ka shigar da mu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce ikhbaran an Shu'aib sallallahu alaihi wa sallam, yana mai ba da labari game da Annabi Shu'aib: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, a Suratu Hud. Ni bana nufin an ukhalifakum, da in saba muku, ila ma anhaakum an, zuwa ga abin da na kasance ina hana ku game da aikata shi. Ba zai yiwu a ce In saba muku ba wurin wato aikata abun da na hana ku, in ji Annabi Shu'aib cewa ni ina umurta ku bauta wa Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. So ba zai yi gare ni ba kuma sannan in je in dinga bauta ma wani Allah maɗaukakin sarki, ba zai yi ba. Za ka yi damma kanka irin wannan haɗarin a cikin rayuwa, matsayinka na mai karantarwa, matsayinka na malami, matsayinka na mai wa'azi, matsayinka na mai nasiha. Shin baka lura ne a cikin rayuwarka? Ya Allah, ka shigar da mu. Wa an Abi Zaid Usama ibn Haritha radiyallahu anhuma, malam ya ce daga Abu Zaid Usama dan Haritha, Allah ya ƙara musu yadda, qala, ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: yu'ta bir rajul yawm al-qiyamah fayulqa fi an-nar fatandaliqu aqtabu batnihi فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى، فيجتمع إليه أهل النار فيقولون: يا فلان، ما لك؟ ألم تك تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول: بلى، كنت آمر بالمعروف ولا آتيه وأنهى عن المنكر وآتيه. متفق عليه. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: yu'ta bir rajul yawm al-qiyamah, za a zo da wani mutum a ranar alkiyama, fayuqa fin nar, sai a jefa shi a cikin wuta, fatandaliqu aqtabu batni, sai kayan cikin shi su fito su dinga zazzagowa daga cikin cikin shi, wato internal organs nashi za su fito ga baki ɗaya a cikin wutar jahannama, za su zazzago daga cikin ciki ne bayan an jefa shi a cikin wuta, in ji manzon Allah. Fa yaduru biha kama yaduru al-himaru fi raha, sai dinga zagaya da waɗannan kayan cikin nashi da suka zazzago daga cikin ciki ne, kama yaduru al-himaru fi raha, kamar yadda jaki yake kewaya, yake zagaya a wurin injimin da ake wato nika alawa da shi. Zai dinga zagaya kamar yadda ake sanya ma jaki, ake ɗora mushi wato abubuwan da ya kasance ana amfani da su wurin nika alawa. Zai dinga zagaya cikin jahannama da waɗannan kayan cikin nashi da suka fito. Fa yajtami'u ilaihi ahlun nar, sai 'yan wuta su taru a wurin shi. Fa yaqulun, sai su ce: ya fulan, ya kaiwa ne, malak, me ya same ka ne? Me ya faru da kai ne? Alam taku ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar? Shin hala ba ka kasance a cikin duniya ba kana umarni da aikin alkhairi kuma kana hani game da mummunan aiki? Fa yaqul, sai ya ce: bala, haka ne, kuntu amuru bil ma'ruf wala atihi, na kasance ina umarni da aikin alkhairi amma bana zo mishi, wa anha 'anil munkar, kuma ina hani game da mummunan aiki, wa atihi, sai in dinga zo mishi. Zan hana mutane aikata mummunan aiki amma ina daga cikin san farkon masu aikata shi. Zan umarci mutane ku yi alkhairi, ku yi sadaka, ku sada zumunta, ku ba da amana, ku yi kyawun ɗabi'u, amma ni ko ba na yi a cikin rayuwata. Wannan shine azabar da Allah yake mishi a cikin wutar jahannama. Duk wani malami ko mai wa'azi mai karantarwa da ya kasance baya aiki da abin da ke kiran al'umma, wannan shine azaba ce a gobe kiyama a cikin wutar jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka kare mu. Shi yasa ka dubi kanka a kodayaushe, idan ka ce ayi kaza, ka fara zama sahun farko wurin wannan abin cikin rayuwarka. Idan ka ce a daina kaza, lalle ka yi ƙoƙari gwargwaron iko wurin nisantar wannan abin cikin rayuwarka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Qauluhu, faɗin sa da ya ce tandaliqu, huwa bid-dal muhmala, shine da dal maras ɗigo, wa ma'anahu takhruj, ma'anar shi shine suna fitowa. Wala qatab al-am'a, su ne kayankin ciki. Wahiduha qitbun, ɗayan su wato singular form nashi shine qitbun. Wannan kenan, wannan shine ƙarshen wannan babin. Ya ishe ka izna, wa'azi, nasiha a cikin rayuwa. Abin ban tsoro ya zamto kana kira zuwa ga alkhairi amma baka bin alkhairi cikin rayuwarka.
Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake siffanta cewa sayati ala nas sunun khadda'at, wasu shekaru na yaudara za su zo ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yota mana fi halkha'in, wanda mayaudari za a dinga amince mashi, wa saddaqu fi halkadhib, sa'annan za a dinga gasganta maƙaryaci, wa yatakallamu fi ruwaibida, sa'annan za a samu tsirarun mutane waɗanda ba kowa ba a cikin al'umma ta fuskar addini, ya takallamuna fi amril amma, suna magana game da al'amarin dukan al'umma gabaki ɗaya. Shi ne ar-rajul tafih, mutumin banza, fasiki, zai fito game da al'umma yana magana game da gyaran al'umma gabaki ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa innakum asbahtum fi zaman, ya ce ku kun waye gari a cikin wani zamani, kathirun fuqaha'uhu qalilun khutaba'uhu. Yace kun waye gari a cikin wani zamani wanda masu fahimtar addini a ciki masu yawa ne, amma masu wa'azi, masu karantarwa, masu nasiha, masu huɗuba kaɗan ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kathirun qalilun su'alu, masu tambaya, masu roƙo a cikin wannan zamanin ‘yan kaɗan ne, kathirun ma'idu, amma masu basuwa, masu taimako masu yawa ne. Wannan a lokacin Annabi Muhammad sallallahu inda za ka samu masu fahimtar addinin, masu son gaskiya, su suka fi kowa yawa a wannan lokacin, amma malaman ‘yan kaɗan ne, masu huɗuba ‘yan kaɗan ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mabarata za su karamta a wancan lokacin, amma masu taimako, masu bayarsuwa za su yawaita a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Haka yake bayyanawa abin da ke faruwa a lokacin shi kenan. Yake cewa kuma wanda fi alkhairi a wannan lokacin zai kasance al'amalu khairun min al'ilm. A wancan lokacin aikin alkhairi ya fi alkhairi fiye da tara ilimi. Aikin alkhairi ya fi, aiki ya fi alkhairi fiye da tara ilimi. Sai ce kuma sai a ti alaikum zaman, wani zamani zai zo muku wanda za a samu kathirun khutba'u, masu khutba, malamai masu karantarwa za su yawaita, qalilun fuqaha'u, amma masu fahimtar addini ‘yan kaɗan ne. Ga malamai nan birji a cikin duniya, amma masu son fahimtar gaskiyar, masu bin gaskiyar ‘yan kaɗan ne. Ya ce kathirun su'alu, masu roƙo, mabarata, mabukata za su yawaita, qalilun ma'idu, waɗanda ke taimako ‘yan kaɗan ne. Mutum yana neman abincin ci, kuɗin magani, abinda zai ciyar da iyalin shi, amma ba ka samun mutane masu taimaka mashi. Wannan lokacin ke na, inji Annabi Muhammad. Ya ce al'ilmu khairun min al'amal. A wancan lokacin mutane, a wannan lokacin namu kenan da Annabi ke siffantawa, ilimi, yawan tara ilimi ya fi alkhairi wurin al'umma fiye da aiki. An fi kula da iliminka, me ka tara ne, amma ba a duba da tsoron Allahnka da bin wannan aikin cikin rayuwarka. Muna wa'azi, muna karantarwa, muna kira zuwa ga alkhairi a koda yaushe, amma ba ma aiki da shi cikin rayuwarmu. Malamai sun koma rayuwarsu a wannan lokacin, innama akbar min himaman fi dunya jam'ul mal, babban himmarsu shine me? Tara dukiya. Wal ama'in mukawwara, da manya-manyan rawunna, haka ma da manya-manyan tufafi da ake sanyawa, wasayyaratul mariha, da manya-manyan motoci, wastibaq inda abwab as-salatin wal wuzara wal umara, sannan ga da gegeniya wurin zuwa kofofin masu mulki, masarauta, masu fada aji, masu dukiya, suna roƙonsu da'iman. Ba sa fighting game da addininsu, suna yi ne mai game da aljihunsu, inda zai kasance tara dukiya shine himmarsu. Wal hisab hisab, da yawan tara accounts, Na banki a sa kuɗaɗe da yawa wanda zai kasance hisabi a gobe kiyama, da kula da kullum himmar su tara dukiya da yaya da shiga irin ta masu son duniya, sun manta da babban himmar su a cikin rayuwa. Wanda ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi ingantacce ya kasance na ɗaura dutse akan ciki ne saboda yunwa. Shi Annabi Muhammad, Annabi ya ba da labarin cewa a cikin annabawa akan samu wanda bai da sutura ko guda illa tufafi kwara ɗaya ke gare shi, bai da yawan sutura, sutura ɗaya ke gare shi a cikin rayuwa tai, kuma annabin Allah ne, manzon Allah ne. Ka san Allah ya fi son shi fiye da kai. Ba su ɗauki duniya da kuma ba gaba kiriya. Shi yasa inganta hadisin Annabi Muhammad da yake cewa: "Mal faqru akhsha alaikum", ni ba na ji muku tsoron talauci, walakin akhsha, sai dai ina jin tsoron an tubsata alaikum duniya, da a shimfiɗa muku duniya, fatanafasuha, sai ku dinga rigengeniya wurin samunta, kama tanafasuha, kamar yadda aka samu waɗanda ke gabanin ku sun yi munafasa wurin samunta, fatuhlikakum, sai ta halakar da ku, kama ahlakatum, kamar yadda ta halakar da su. Abinda an naka matsayinka na malami, ka kira zuwa ga addinin Allah, faɗin gaskiya, kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, ka faɗi gaskiya komai ɗacinta. Wala takhafu fillahi lawmata la'im, kada ka ji tsoron zargin mai zargi, sukar mai suka, barin mai bari a wurin faɗin gaskiya a cikin rayuwa. Amma idan ka bai ma'ahalin duniya, kuka dinga gogayya da su, shiga cikin manyan motoci, duba da sutura da zaka sanya, ka kashe ma jikinka kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, miliyan kuɗaɗe a shiga ɗaya, ka manta da kira zuwa ga addinin Allah. ما ننكر ذلك اليوم أن العلماء قد جمعوا الكتب كثيرة، ولكن صعبت عليهم المسائل العويصة ما حلوها. Baka mamaki a cikin wannan zamanin malamai suna tara littattafai, amma warware matsalolin addinin musulunci sun wuyata a wurinsu, saboda an karkata zuwa ga duniya, ba lokacin tsaya bincike. Sun manta da muhimmar da Allah ɗora a kansu, su yi karatu, su kira mutane zuwa ga addinin Allah, su gaya musu gaskiya. Sun manta da abin da Allah musu tattali da tanadi a gidan aljanna. Ma inda Allah khairun wa abqa lil ladina amanu. Abin da ke a wurin Allah shi yafi wanzuwa, shi yafi alkhairi ga masu imani, da a ce za su hankalta a cikin rayuwa. Shi yasa mu guji faɗin cewa a yi alkhairi amma ba ma yi. Mu guji hana mutane aikata mummunan aiki amma mu dinga aikatawa. Ba hana ka jin daɗi a cikin duniya ba, amma me ya kamata ka ji tsoron Allah game da yanayin rayuwarka gabaki ɗayanta. Ya Allah, ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka ba mu ikon bin alkhairin da muke faɗi da nisantar miyagun ayyuka. Nastamir babi na 25, babul amri bi ada'il amana. Wannan babin zai bayani game da umarni da bayar da amana. Umarni da bayar da amana. Amana tana da matuƙar muhimmanci a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan cin amana yana da haɗari mai girma a sunnar Manzon Allah. Ka guji cin amanar bayan Allah a cikin rayuwa. Ka yi ƙoƙari lalle ka ba da amanar da Allah ya ɗora ta akan wuyanka da amanar bayan Allah ga baki ɗayansu. Qala Allah ta'ala, malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lalle Allah yana umurta ku da ku bayar da amanoni zuwa ga ma'abuta su. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce, inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce lalle mu mun bijiro da amana akan sammai da kuma ƙasa da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, duka sai suka ƙi karɓar wannan amanar, wa ashfaqna minha, suka razana, suka ji tsoro game da karɓar wannan amanar, wa hamalaha al-insan, sai mutum wuf ya ɗauke ta a cikin rayuwa ta. Innahu kana zaluman jahura, lalle shi ya kasance mai yawan zalunci ne, sa'an nan mai yawan jahilci ne a cikin rayuwarsa.
Waɗannan ayoyin su ne ayoyi biyu da malam ya kawo a farkon wannan babin. Aya ta farko da aya ta biyu dukkaninsu suna bayani game da muhimmancin amana da haɗarin cinta a cikin rayuwa da haɗarin yaudara a cikin rayuwa. Allah ya yi umarni duk wata amana da aka ɗora maka. Salimul Hilali, ɗalibin Albani rahimahumallahu ta'ala, yake ambatawa a cikin Bahjatun Nazirin Sharh Riyadus Salihin a mujalla na farko, shafin 295, yake cewa amara Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya bi ada'i al-amanati ila ahliha. Allah umarni da bayar da amana ga ma'abuta su amanoni a cikin wannan ayar. Wannan amanar kowace iri ce ga baki ɗayanta. Amana ce aka amince mata dukiya, ta kasuwanci, ta zamantakewa, duka lalle dole ne ka bayar da ita, in ji Allah maɗaukakin sarki. Wa fil aya thaniya, a aya ta biyu kuma Allah yake ambatawa cewa shi ya bijiro da amana ga sammai da ƙasa da duwatsu. Wace irin amana? Amanatu din, amana addini. An Allah subhanahu wa ta'ala arada amanatu din, عبادة الله سبحانه وتعالى سمعا وطاعة واتباع ما في القرآن والسنة، وكل نبي أنزل وكل نبي أرسل من بين هذه السماوات والأرض والجبال كلها فأبين أن يحملنها. Allah ya bijiro da amana addini, bautar Allah, ga sammai da ƙasa da duwatsu, ya ce ga amana ta addini, shin za ku iya? Ga amana ta bautata wahadi la sharika la, ni kaɗai bani da abokin tarayya, shin za ku iya? Ga amana ta yin da'a gare ni, sam'an wa ta'a, ayi sauraro daga dukkanin umarni na, sa'an nan ai biyayya, duk abin da na hana a nisanta, shin za ku iya? Ga sammai da ƙasai da duwatsu ga baki ɗaya Allah ya bijiro da wannan amanar ta addini, fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi karɓar wannan amanar, ba su ɗauka ba, sun ji tsoro. Wa ashfaqana minha, suka ji tsoron wannan, saboda abu biyu ne ke ciki. Idan sun ɗauka, lalle dole sai sun yi biyayya. Fa in ada'u adkhalahum Allahu aljanna, in suka yi biyayya Allah zai shigar da su aljanna. Wa in asaw wa asa'u adkhalahum an-nar, idan suka saba suka munana, Allah zai shigar da su gabaki ɗaya a cikin wuta. Suka ji tsoron wannan duka sammai before us su aka fara ɗora ma wannan, amma suka kiya gabaki ɗaya. Sun ji tsoro, sun razana, ba za su iya bayar da wannan haƙƙin na Allah ba. Malamai suke cewa anna hadha al-ard al-amana lis-samawati wal ard wal jibal ard yani takhir kana. Bijiro da wannan amanar bijirowa ce ta zaɓi, ba ta tilas ba, domin inda tilas ce da dole sai sun karɓa gabaki ɗaya. Sun ji tsoro ko me sai sun amsa, amma sammai sun ji tsoron azabar Allah, ƙasa sun ji tsoron azabar Allah, haka ma duwatsu. Dan adam fa sai ya ɗauka gabaki ɗaya, ya ce shi ya ji zai iya. Allah ya shirya da su akan kawunan su gabaki ɗaya. Alastu bi rabbikum, shin hala ba ni ne ubangijinku ba? Qalu bala, suka ce haka ne. Allah ce kada wata rayuwa ta da a gobe kiyama ta zo wurin Allah ta ce ta gafala game da wannan amanar ta ɗauka. A yi hasabul insan an yi turaka suda, mutum na tamani shin a bashi kawai kara zube a cikin duniya? Ba a halicce mu don kuma ba sai don bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Wai shin kuna tamani zaton ku shine mun halicce ku dan shirme, dan jin daɗi, dan wasa a cikin duniya, kuma ku ba za a maida ku zuwa gare mu ba? Ya kamata ka san da cewa babban dalilin ka zuwanka a cikin duniya shine me? Ka bauta wa Allah. Innama unzila arzaq, in ji hadisin Annabi Muhammad, an saukar da arziki ne ga baki ɗaya, lituqamus sala, dan a tsayi da sallah, wa yuta zakka, sa'an nan a bayar da zakka. Duk wani arziki da Allah ya saukar, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, duk wani arziki an saukar da shi ne dan a tsayi da sallah, dan a bayar da zakka, dan a ma Allah biyayya. Idan har arzikinka bai jagorance ka zuwa ga da'ar Allah ba, wallahi sai ya zama maka da na sani a gobe kiyama. La taghtarra bid dunya fa innaha faniya. Kada ka ruɗu da duniya domin mai karewa ce.
Mahama azumat fa hiya haqira. Duk da duniya ta girmama, kaskantatta ce inda Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ladhi yaghruka an ad-dunya, me abin da yake ruɗe kai game da duniya ne ya shagaltar da kai game da wannan? Fala taghurrannakum ad-dunya, hayatud dunya, wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada ku yadda duniya ta ruɗe ku da kuma mai ruɗi a cikin duniyar ruɗe ku gabaki ɗaya, domin wannan za a yi da an sani gobe kiyama. Duk wanda yake bauta ma Allah sau da kafa ya ci amanar Allah madaukakin sarki. Kuma Allah ce la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum. Kada ku yaudari Allah, kada ku ci amanar Allah da manzon Allah. To idan kun ci amanar Allah da manzon Allah, to ai za ku iya cin amanar kowa a cikin duniya, in ji Allah madaukakin sarki. Kada a zo lokacin da zai kasance yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat lilladhina amanu dhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisur lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين آمنوا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. Ranar da munafukai maza da munafukai mata za su ce ga waɗanda suka yi imani, ku jira mu, unzuruna, ku jira mu, naktabis min nurikum, sai mu ɗan samu wani abu cikin hasken ku. Ga bayan Allah za su shiga gidan aljanna. Munafukai maza da mata da suka ƙi bautar Allah, suka bi mason duniya, za su yi wannan burin a cikin rayuwarsu: ku jira mu, mu ɗan samu wani abu cikin hasken ku. Sai su ce musu irji'i wara'akum, ku koma a bayan ku sai ku samu haske. Ana nufin me? Ku je duniya ku samu haske. Fadriba bainahum bisur lahu bab, sai a buga musu wani irin shinge, wani irin shamaki, yana da wata ƙofa, batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qablihi al'azab. A ciki rahama ce ke ciki, stick wannan fa full, but kuma a wajen shi a fili azaba ce ke ciki. Za su kame kiransu waɗannan munafikan, alam nakum ma'akum, shin hala ba mu kasance tare da ku ba a cikin duniya? Mu abokananku ne, mu ƙawayenku ne, mu ƴan uwanku ne a cikin duniya. Qalu bala, sai mu'mini su ce haka ne, wannan abun ya faru, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wa ratabtum, kun cuci kawunanku, kun bi masha'awar duniya, ana wa'azi ba kwa ji, ana kiran ku zuwa ga addinin Allah ba kwa biya, ku yi sadaka, ku taimaki bayan Allah, ku yi alkhairi ba kwa yi a cikin rayuwarku. Sannan burace burace sun ruɗe ku a cikin duniya, hatta ja amrullah, har sai da al'amarin Allah ya zo, mutuwa ta zo, sa'an nan mai ruɗi ya ruɗe ku a cikin addinin Allah. To ku sani a yau ba a karɓar kuɗin fansa, ba a karɓar fansa a wurin ku ko wurin inda suka yi imani. Duk wanda zo ba za a bashi ceton ku ba a gobe kiyama. Makomarku wuta ce, kuma ita ce makomarku, in ji Allah. Tur da irin wannan makomar. Ya Allah ka shigar da mu. Mu ji tsoron Allah wurin bayar da amana. Shi yasa Allah ya ce li yu'adhiba Allahu al-munafiqin wal munafiqat wal mushrikin wal mushrikat wa yatuba Allahu 'ala al-mu'minin wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahima. Me yasa Allah ya bayar da wannan amanar akan mu? Tabarakallazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarabce ku. Kun zo a cikin duniya dan a ga waye na kirki, waye zai da'a ga Allah, waye zai saba ga baki ɗaya. So Allah ya yi wannan ne li yu'adhiba Allahu al-munafiqin, saboda Allah ya azabtar da munafikai maza da munafikai mata da mushrikai maza da mushrikai mata, sai Allah ya karɓi tuban mu'minai maza da mu'minai mata. Allah ya kasance mai karɓar gafara ne sa'an nan mai jinƙai ne. Mutane guda uku ne a gobe kiyama wurin shiga gidan wuta ko gidan aljanna: almunafiqun almunafiqat wal mushrikun mushrikat, kulluhum fi an-nar, walakin almu'min almu'minat Janna. Munafikai maza da munafikai mata da mushrikai maza da mushrikai mata, kafirai za su shiga a cikin gidan wuta ne. Muminai ne kadai za su shiga gidan aljanna. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Mu yi ƙoƙari mu bayar da amanar Allah, shine mu bauta ma Allah sau da kafa, mu yi riko da sunnar Manzon Allah. Duk abin da ya kasance sabon Allah ne, mu nisanta a cikin rayuwa, mu daina bi mashagaltar duniya. Allah ka shigar da mu. Wa an Abi Huraira radiyallahu an, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, daga manzon Allah ya ce: ayatul munafiqi thalath, alamomin munafiki guda uku ne, in ji manzon Allah: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina khan. Muttafaqun alayhi. Daga cikin alamomin da ke bayyanar da munafiki, in ji manzon Allah, guda uku ne. Na farko, idza haddatha kadhab, idan zai ba da labari sai yayi ƙarya. A duk lokacin da zai faɗi magana sai ya faɗi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, sa'an nan idan yayi alƙawari sai ya saba. Wa idza tumina khan, sa'an nan idan aka amince mishi zai yaudara. Waɗannan su ne alamomin munafiki guda uku, in ji manzon Allah. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya annabi ya ce: wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim, ko da yayi azumi, yayi sallah, ya dai cewa shi musulmi ne, amma idan ya kasance zai ba da labari sai yayi ƙarya, idan yayi alƙawari zai saba, haka ma idan an amince mishi zai yaudara, wannan munafiki ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda munafunci a sunnar Annabi Muhammad, kamar yadda malamai ke ambatawa, ya kaskashi biyu. Akwai annifaqul i'tiqadi wa huwa annifaqul akbar. Akwai nifaqi, munafunci na zuciya, na aqida, wanda shine munafunci mafi girma. Sa'annan akwai annifaq al-asghar, munafunci ƙarami, wanda wannan shine arriya, kai aiki don ka faranta rayukan mutane, don ka samu yabo a wurinsu. Dukkanin su gabaki ɗaya laifi ne a sunnar Annabi Muhammad. Wanda na farko wannan kafirci ne, na biyu fa ba kafirci ba ne, sai dai sabon Allah ne, zunubi ne a cikin rayuwa, kamar yadda Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala ambata a cikin Sharh Riyadus Salihin a mujallar na biyu, Bin Baz a cikin Sharh Riyadus Salihin a mujallar na farko ya ambata, haka ma Salim al-Hilali a cikin Bahaja, da Muhammad bin Alan shi ma ya ambata a cikin Dalilul Falihin li Turuq Riyadus Salihin, da sauran littattafan malaman hadisi. So wannan kenan. Mu zamanto a cikin rayuwar mu a kodayaushe idan za mu magana mu faɗi gaskiya. Man kana yu'minu billahi wal akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kada ka taɓa yadda ka faɗi abin da ya kasance ƙarya ne a cikin rayuwarka, musamman irin wannan zamanin da sabon Allah ya yawa, hanyoyin ƙarya suka yi yawa. Fil jawwal al kadhib takunu mubtadasha mubtadasha min sharsha bainan nas kullu yawm layla. Ƙarya a cikin mutane a yau a dalilin waya ta samu gindin zama a cikin al'umma saboda rashin jin tsoron Allah. Duk za mu yi magana mu faɗi gaskiya gaban kowaye a cikin rayuwa. Ƙarya ba ta amfana mana komai a cikin rayuwarmu, sai dai ta ƙara ja mana ƙasƙanci a wurin Allah. Sannan idan mun yi alƙawari mu cika wannan alƙawarin, shine aljaza'u min jinsil amal, kamar yadda malamai ke ambatawa a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhi na Arba'una Hadith, Ibn Rajab al-Hanbali. Allah ya kawo wurare da yawa cikin Alƙur'ani, idan kama Allah abu kaza zai maka. Ufi bi ahdi, ku cika alƙawari na, ufi bi ahdikum, ni ko sai in cika alƙawarin ku. Idan ka faɗi magana ka faɗi gaskiya, idan kai alƙawari kada ka saba, idan an amince ma kada ka yaudara. Ya inganta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: arba'in man kunna fi idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Abubuwa guda huɗu idan sun kasance a cikin rayuwarka, to ba abun da ya kubuce maka a cikin duniya. Idan za ka faɗi magana ka faɗi gaskiya, sa'annan idan ka yi alƙawari ka cika a cikin rayuwarka, sannan ya kasance kana kame kanka a wurin kwaɗayi, inda ka san za a baka ɗin ma ka dinga samun izzatun nafsa a ciki.
Wato kada ka wulaƙanta kanka, ka kasance makwaɗaici a wurin samun abin al'umma ko wurin baisuwa, ka duba waye zai baka saboda samun mutunta kai a cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu. Wa an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, daga Hudhaifa dan Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, qal, ya ce: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين قد رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. Yace manzon Allah ya ba mu labarin wasu hadisai guda biyu. Yace qad ra'aytu ahadahuma, tabbas na ga ɗaya daga cikin waɗannan hadisan sun faru ina raye, wa ana antadhiru al-akhirah, amma yanzu ina jiran ɗayan ne shi ma ya faru. Haddathana, annabi ya ba mu labari, annal amana, haƙiƙa amana, nazalat fi jadar al-qulubi rijal, qulubi rijal, ta sauka ne a cikin zukatan, asalin zukatan wasu mazaje gabanin zuwan addinin musulunci. A lokacin jahiliya, Larabawa suna da tsananin riko da amana a cikin rayuwa. Fidira ta ɗan adam yadda Allah halicce shi, musamman waɗancan jahilai ne fa a lokacinsu, suna kula da riƙon amana cikin rayuwa, ba sa cin amana. Thumma nazal alquran, sa'annan alquran ya sauko, aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'alimu min alquran, sai suka koya daga cikin alqur'ani, suka koyi alqur'ani. Wa alimu min sunna, suka koyi wani abu cikin sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da a can farko sun kasance mi amanar tana a cikin zukatansu wurjanjan. Daga bayan musulunci ya zo, ga alqur'ani, ga sunnar manzon Allah, sun ka koyi alqur'ani, sun ka koyi sunnar manzon Allah. Thumma haddathana an raf'il amana, sa'an nan manzon Allah ya ba mu labari game da ɗauki amana, cewa za a ɗauki amana, in ji annabi Muhammad. Faqal, sai ce: yanamu rajul nauma fatuqbadu al-amanatu min qalbi. Mutum zai ɗai wani bacci, sai a ɗauki amana daga zuciyar shi. Mutum zai kwanta ya bacci, ko da zai farkawa an ɗauki amana a cikin zuciya ce gabaki ɗaya. Da wancan asalin sunnar manzon Allah, ko da zai bacci ya farka, fatuqbat, sai a ɗauke wannan amanar. Fa yadhallu atharuha mithl alwaqt, sai gurabin ta kasance kamar misalin gurbin, wato saukar wani abu akan wani abu, kamar ka misali ka ce saukar burbushin kaɗai zai rage a cikin zuciya ta. Thumma yanamun nauma, sa'an nan mutum ya sake wani irin bacci, fatuqbad al-amanatu min qalbi, sai a ɗauki amana, a karɓe amana daga zuciyarsa. Fa yadhallu atharuha mithla athar al-majal, sai gurabinta ya kasance, gurbinta kamar misalin bororon ciwo ne, shi kaɗai zai saura a cikin zuciya ta. Ka jamrin daharajatu ala rijlik, daharajtahu ala rijlik, kamar garwashin wuta ne wanda ka taka shi, ka goga shi akan kafarka. Fanafiqa, sai ya kumbura. Fatarahu muntabira, sai ka gan shi ya kumbura, ya ɗaukaka. Walaysa fihi shay, amma da zaka fashe wannan bororon ciwon, zaka tarar da ba komai a cikin shi na ruwa. Me yake bayyana maka a cikin wannan? Wato zai kasance za a samu wannan mutumin kirki ne a cikin al'umma, an san shi bawan Allah, ga riƙon amana. Bacci kawai zai yi ya farka, ko da zai farkawa, a je a yi ƙoƙarin binciko cewa waye mutum yau da za a samu cikin al'umma da ya kasance mai riƙon amana. A je a duba uwa duniya, unguwa bayan unguwa, gari bayan gari, ka duba a cikin zuciyarka, ka kasa samun mutum ɗaya mai riƙon amana. Wanda ma kake tamanin cewa mutum ne mai riƙon amana, zaka je auren shi, ana tamanin za a tarar da amana a wurin, sai a tarar da shemi shi ma mai babban mai dari ne a cikin rayuwa. Kamar a ce kamar ka misali, kila shekarun da aka wuce a cikin al'umma ana buƙatar mutum mai digiri bachelor kan kowane field ne misali na ilimi. A can lokacin farko kenan, misali shekarun da suka gabata, za a bincika a gani, ba za a samu ko mutum ɗaya ba gabaki ɗaya. Sai a ce a ƙauye kaza akwai wannan nan yayi digiri kila kallo ko kaza da sauransu. Mutum ɗaya ne za a taras. Kamar haka ne za ka yi binciken waki da amana, riƙon amana cikin al'umma, sai a duba sai mutum ɗaya. Shi ma da an ci mishi digirin da ya yi ne, kwalin ɗaya ne ke gare shi, mujarradin certificate ne kawai.
Karatun babu gabaki ɗaya. Haka amana za ta koma a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cin amana zai yawaita, warware alƙawari zai yawaita. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda amanar zalikal yawm, ba ma ganin wannan ne a wannan lokacin yanzu yana faruwa. Sunun khadda'at, in ji manzon Allah, shekaru ne na yaudara. Kafin ka samu mutumin kirki ɗaya sai ka sha wahala cikin al'umma, musamman mai riko da amana. Ƙabilar Suwani akwai mutum guda ga shi kaza amintacce ne, mutum ne mai riƙon amana, har sai an dinga faɗin haka. Shi kaɗai za a samu mutum guda za a dinga ishara gari cewa mutumin kirki ne mai riƙon amana cikin al'umma. Hatta yuqalu lirrajul, har sai an ce wannan irin wannan mutumin, ma ajladahu, mai yafi ƙarfin halin shi, wa yafi ƙarfin halin shi, ma azfarahu, wa yafi kaifin basira tai, ma aqalahu, wa yafi shi kaifin hankali da basira, wa ma fi qalbihi mithqalu habatin min khardal min iman. Amma zaka tara a cikin zuciya ta babu koda kwatankwacin ƙwayar burburwa, ƙwayar komayya, ƙwayar azzarra na imani a cikin zuciya ta. Shi fa wannan da ake tamanin mutumin kirki ne shi, ana amince mashi, an yarda cewa mai bawan Allah ne, mutumin kirki ne, amma har shi ɗin za a tare da shi babban mayaudari ne a cikin al'umma. Dan baka gane wannan sai ka bashi dukiya ya raba ko ba al'umma, sai ka sanya shi a cikin wani hukunci ya taimaki bayan Allah ya adalci, zaka tarar da ba amana a cikin zuciya ta, yaudara yake yi. Gashi ana ganin ilimin a jikin shi. Kaga wancan hadisin na Annabi Muhammad kenan da yake siffanta wannan zamanin inda za a samu mai kathirun khutba'u qalilun fuqaha'u, masu khutba, masu wa'azi, masu karantarsa masu yawa ne, amma masu fahimtar addini da aiki kaɗai nake. Ka duba wannan a cikin zuciyarka, da za a tambaye ka yau waye abokinka, mutumin da ka fi amince ma a cikin duniya, da ka tsaya tunani akwai matsala kenan. Amma lokaci da ka ce mai wani, saboda mi yaudara ta bi a cikin al'umma yau, cin amana yayi a cikin al'umma. Ka duba hatta wurin aure abin da ke faruwa, maza nawa ke cin amanar matansu, mata nawa ke cin amanar mazajensu, ‘yan kasuwa nawa ke cin amanar waɗanda suka amince musu wurin sayan abu a wurinsu, shugabanni nawa ke cin amanar talakawansu, malamai nawa ke cin amanar ɗalibansu. Amana ko ina cinta ya bi a cikin al'umma a yau. Ana cin amana a cikin addini. Ka fito ka gaya mutane gaskiya abin da ya inganta daga sunnar Annabi Muhammad. Baka jin tsoron kowa a cikin wannan, ka faɗi gaskiya. So idan baka yi haka ba, ka yi cin amana. Saboda mai girmawa ne, saboda alhajiwa ne, saboda attajiriwa ne, saboda shugabawa ne, ba zai faɗi gaskiya ba, saboda kada abincin shi ya katse. Wannan cin amana ce. Yare idan an turo masu koyi da su addinin Allah, idan ka koyi da su wannan addinin, ka ci amanarsu, kuma sai Allah ta mika gobe kiyama. An ba da kuɗi, haƙƙin iyaye ne, amma suka turo su a wurin ka, kai matsayin ka malami ka koyi da su. Idan baka koyar da su abin da yake wajaba akan su ba cikin addini, ka ci amanar su. Matsayinka na malami, ka bayyana ma al'umma gaskiya, kada ka rubi da bacin ran wane ko jin abin nan daɗin wane, faɗi gaskiya kawai. Saboda idan ka ci amana, shi wannan mutumin da ka ci amana, ka ci amana shi ne, gobe kiyama za ka ɗauki mai laifin shi a gobe kiyama. Wannan shine ƙa'ida. Shi yasa al'amarin mai haɗari ne a cikin rayuwa. Allah ka shiryar da mu. Sannan za ka tarar da a wurin auratayya ma ana samun wannan cin amanar a cikin al'umma. Namiji ne gashi da iyalin shi, amma yana bin wasu mata a can daban waje. Nawa abba a samu a cikin wannan? Ya je wurin kasuwanci wata jiha, wata ƙasa, amma yana hulɗa da matan banza. Ga matashi ya bari a gida, ita ma daga nan fa idan ba imani fa. Idan ka je wurin kasuwanci ne, ɗan kasuwa ne, ka sai abu kaza wurin shi, ba zai gaya maka gaskiyar aibin abin da ke cikin wannan abin sayarwar ba, zai ma ƙarya. Sun iya rantsuwa kamar mai cikin rayuwarsu, wanda gobe kiyama za a fasa da ce muntabira hadil kalima.
An tsago ta ne da kalma ta mimbari. Murtafi'a shine ɗaukaka, ya ɗaukako. Qawluhu sa'ihi ay wali alaihi, wanda ya jibinci al'amuran shi. Allah ka shigar da mu. Mu karanta wannan. Wa an Hudhaifa, daga Hudhaifa, wa Abi Huraira, da Abi Huraira radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda, qala, sun ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, yajma'u Allah tabaraka wa ta'ala an-nasa, Allah zai madaukakin sarki zai tara mutane a ranar alkiyama. Fa yaqumul mu'minun, sai mu'mine su miƙe, hatta tuzlafa lahumul janna, har sai an kusanto da aljanna a wurinsu. Shine faɗin Allah a cikin Alƙur'ani, wa uzlifatil janna lil muttaqin, sa'annan za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu daga cikin su. So idan Allah ya tara mutanen farko da na ƙarshe, mumine bayan Allah za su miƙe, sai a kusanto da aljanna a wurinsu, suna ganinta suna jin daɗi. Fa ya'tuna Adam salawatullahi alaihi, sai su zo wurin Annabi Adam, sai da Allah da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa yaqulun, sai su ce, ya abana, ya kai mahaifinmu, istaftah lana aljanna, dan Allah ka nema muna a buɗa muna gidan aljanna. Fa yaqul, sai ya ce a cikin maqama al-maqama as-sawiyya al-hadiya ashara, a cikin waɗannan baitukan da yake cewa, wa min ba'd fala budd min al-'ard idha tudd siratun jisruhu mudd ala an-nar liman am, fakam min murshidin dal, wa min dhi izzatin dhal, wa kam min alimin zal, wa qala al-khatb qad tam. Yace bayan wannan gabaki ɗaya, ka yi kwanciya a cikin kabari, ka miƙe a farfajiyar kiyama, an ƙara hisabi gabaki ɗaya, za a je shiga gidan aljanna. To za a bijiro da ayyuka gabaki ɗaya. Wa min ba'd fala budda min al-'ard idha tudda siratun jisruhu mudda, za a aza wata irin gada ta siradi akan jahannama. Liman am, ga wanda ya nufi tsallakawa akan ta, duk duniya kowa da kowa, min awwalin nas ila akhirihim, insan wa jinna jami'a, fala budda an ya'buduna ala hadha al-jisr. Mutane da aljanu gabaki ɗaya, manya da ƙanana, za su bi kan wannan gadar wanda kasanta wutar jahannama ce. Wannan faɗin Allah ne, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyya, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiyya. So za a gitta gada ta siraɗi